Tun daga shekara ta 1731 masarautar Damagaram ta yi sultan ɗaya-ɗaya har zuwa guda 24. Kama daga sultan na farko Malam Yunusa da ya yi mulki daga shekara ta 1731 zuwa ta 1746 har zuwa ga sultan mai ci a yanzu, cewa da Sultan Abubakar Umaru Sanda, wanda ya sake dawowa karo na biyu a kan karagar mulki bayan karo na farko da ya yi daga shekara ta 1978 zuwa ta 2000 cif. Daga cikin sultanonin baya-bayan nan da aka yi a Damagaram akwai Sultan Barma Mustapha da ya yi mulki daga shekara ta 1923 zuwa ta 1950. Akwai Sultan Umaru Sanda daga shekara ta 1950 zuwa ta 1978. Idan muka koma can baya a tarihin masarautar ta Damagaram, daga shekara ta 1893 zuwa ta 1899 an yi Sultan Ahmadu Ɗan Tanimun, cewa da Ahmadu Kuran Daga. Shi ne wanda ya ja daga sosai da sosai domin korar turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa ne, kamar yadda kuka sani, aka kashe walaƙaitaccen kafitan ɗin nan na dakarun Faransa mai suna Kazimaju. Kaɗan kenan daga cikin tarihin kakinninmu zaruman Nijar waɗanda suka yaƙi Faransa.
Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa na yau innan Litinin. Muna 13 ga watan Rajab, hijirar fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na 1446, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu a birnin Manzo, wato Madinatul Munawwara, inda a halin yanzu Firaminista Ali Muhammad Lamin Zeine tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya na gudanar da umra na watan Janairu a birnin Manzo, wannan kuma domin roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Firaminista Ali Muhammad Lamin Zeine ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a masallacin fiye halitta, wato farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masallaci mai ɗimbin tarihi wanda yana tare da rakiyar wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, ciki har da mashawarcinsa Imam Abdallah Umar da ƙaramin jakada na ƙasar Nijar da ke zaune ƙasar Saudiya da kuma wato editan mu na RTN Abubakar Abare Amiti. Idan mun je a jihar Damagaram, musamman ma a yankin Tanut, inda a yau ina ne gwamnan jihar wato Damagaram mai barin gado Kanal Isu Labo tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da wata ziyara ta wato nuna jajen gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman akan wani aiki a sha da ya faru a cikin daren jiya misalin ƙarfe 3 na yamma. Wannan lamarin da ya faru ne tsakanin manoma da makiyaya. Makiyaya na kan hanyar su ne biyo bayan da ba a saki wato gonaki ba a yankin da suka bi, wanda ya yi sanadiyar fada tsakanin su. Mutum uku suka ce ga ƙasar ku, wasu kuma sun kwanta wato a gidan asibiti. Akan haka ne gwamna ya je domin ganin waɗanda suka samu rauni tare da nuna jaje da kuma mika ta'aziyar gwamnatin shugaban kasa zuwa ga waɗanda suka rasa rayukansu da kuma jan hankalinsu akan mahimmancin zaman lahiya. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Kasu Mutari, na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan ƙazamin ɗanyen aiki ya wakana ne a daren wato Ladi wayewar Litinin 13 ga watan Janairu na shekara ta 2025 a wannan karkara ta ƙauyen Amurzuk, sektor 'yan Maja cikin departament 'yan Tanut, wajen misalin ƙarfe 3 na dare, wanda kuma ya kawo illa ƙwarai da gaske, ya kawo zaman makoki a cikin wato wannan yanki. Domin kai wannan al'amari ya tada jijiyoyin wuya ƙwarai da gaske a cikin wannan yanki. Mutum uku suka kwanta hannun dama, Waɗansu sun ji mummunan rauni, daga ciki guda uku suna cikin hali na kaka na kai. Da jin wannan labari, gwamnan jihar Damagaram mai barin gado Kanal Isufa Labo ya kasance a cikin wato wannan yanki tare kiyar prefe na departement Intanut, commissaire principal de police Ibro Idrisa, da alkalin shari'a wato na Tanut da kuma jami'an tsaro daban-daban. Gwamnan jiha ya je ne domin gani da kuma tattaunawa da dukkan waɗanda ke da ruwa da tsaki cikin wannan al'amari domin ganin yin raskona bisa kan irin musabbabin wannan ɗanyen aiki, sannan kuma da irin ƙwararrun matakan da ya kamata ɗauka don kiyaye gaba. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya yi unhwani da wannan dama domin isar ma bayan Allah, 'yan uwa da abokanan arziki gaisuwar ta'aziyya ga waɗanda Allah ya sa nasu suka kwanta hannun dama, sannan kuma ya fatan ga waɗanda suka ji mummunan rauni Allah koro musu da wato manzan sauƙi. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo tare da kakkausan murya ya jayo hankalin jama'a bisa ga mahimmancin zaman kafada da kafada, zaman kwanciyar hankali yau da magabatan ƙasar nan tamu a sahun gaba Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, da kuma firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine suka saka a sahun gaba don ƙara tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu.
Muna bakin cikin abin da ya faru, amma sai mu ce Allah shi kiyaye gaba. Allah ya sanyaya mana zuciyoyinmu. Waɗanda suka yi wa'adi, Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Allah ya masa rahama. Mu da muka yi saura, Allah ya ba mu guzantar da su. Jama'a, kamar yadda na faɗi, kowane lokaci al'amari ya samu na zaman duniya, a riƙa sanyaya, a riƙa zuba ma zuciya ruwan sanyi. Wallahi wallahi bincike zami ba wanda za a sha. Kowa daidai lahin shi. Abinda muke so jama'a, kamar yadda na faɗa muku, masu kawo tashina tashina wallahi su bari. Saboda iko iko ne. Mun san akwai wanda suka zo nan suna taro da mutane suna cewa kasu yi kaza, kasu yi kaza. Bai kamata ba mutane na zuwa suna tada hankalin jama'a. Ku bar mutane su zamna lahiya, kowa ya nemi abin da ya ruwa mu kanshi asiri. Amma ka zo ka tura mutane wani abu ya faru kai ka ɓace. Shin jama'a, ai mu ba dabbobi muke ba, mu ma ya kamata mu yi lissahi abin da aka faɗi na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne. In ba na ƙwarai ba ne, ko mu muna iya cewa na ta yadda labarin ka ba gaskiya ba ne. Don haka muke so duk wanda ke magana, dan Allah da kai mana magana tashi hankali. Na ce muku abin da ya faru ya faru, kuma ku da tizawa ne a nan, a yi haƙuri. Kun san da Allah ya halitto mai gari da sauran biyu da suka rasu, kowa zai tafi, amma Allah ya mana cika da imani, su kuma Allah ya gafarta musu.
Mu sanar da ku a ƙarshe, kafin ya bar wato wannan yanki na karkara a Murzuk, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara tabbatar mana dukkan ɗaukacin al'umma maza da mata cewar iko ya ɗauki dukkan ƙwararren matakan da ya kamata don ƙara tabbatar da kwanciyar hankali da kuma tsaro a cikin wannan yanki. Abin da ya faranta ran dukkan ɗaukacin al'umma waɗanda su kasance cikin wannan zaman makoki a kuma wannan yanki, tare da fatan Allah kiyaye gaba.
Idan mun je a jihar Maradi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isuhu Mamman ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan wato inda aka jibge jami'an tsaro, musamman ma dakaru na wannan kasa ta ta Nijar, a nan wato mararrabar tsakanin wato tarayyar Najeriya da kuma wannan kasa ta ta Nijar, domin ganin yadda suke gudanar da aikin su, musamman ma akan shirin na Operation Farautar Bishiya. Wannan ya je ne domin ƙarfafa musu akan aikin da suka yi na tsaron wannan kasa ta mu ta Nijar, musamman ma daga miyagu. Abokan aikin mu na jihar Maradi, Usaini na Bako da Nasiru na Kakale, su aiko mu da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Gwamnan jihar Maradi, kwantaron sanda Isuhu Mamman ya fara da yada zango a bataliyar tsaro ta Babban Rafi, sannan ya ziyarci bataliya ta garin Shirge da kuma ta Duhun Bara. Gwamna ya tar da jami'an tsaron suna gudanar da ayyukansu bisa ka'idodi da dokoki na aikin soja na tabbatar da kare ƙasarmu daga makiya. Ya kuma isar musu da gaisuwar hukumomin CNSP da al'ummar ƙasa a jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani akan rawar da suke takawa na kare lahiyar al'umma da dukiyoyinsu.
Saboda duk wanda ci Nijar ya ci arewar Najeriya. Hassan da Husaini ne, Allah ɗaya ke iya raba su. Amma in Allah ya so, ƙaiƙai zai koma kan mashekiya. Ya kamata mu da ke nan wajen mu ba jami'an tsaro haɗin kai. Na ga abin da saba gani ba, na ji abin da saba ji ba, na ga abin da ya kwanta min a rayuwa ba, na ga abin da yarda shi ba. Tun da wuri ga masu garuruka kusa a ba su bayani, ga jami'an tsaro kusa a ba su bayani da matakai.
Gwamnan jiha Isu Mamman ya kuma gana da jama'a da ke zamne a Babban Rafi da Shirge da Duhun Bara, inda ya sanar da su matakan gwamnati na tsaron lahiyar al'umma, rayuwarsu da kuma dukiyoyinsu. Ya tunatar da su muhimman matakan da gwamnati ya ɗauka na inganta rayuwar 'yan ƙasa, musamman sauke farashin magani da na man fetur da kuma na siminti, sannan da sayan abinci da kaka don ajiye shi a sayar da shi da sauƙi ga al'umma. Wannan kuwa don tabbatar da samun 'yancin kan ƙasar Nijar ne da dogaro da kanta, kamar yadda ya daidai da haɗin gwiwar ƙasar Nijar da Burkina da Mali a cikin tsarin IS.
Gidauniyar FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa. Yau ina Litinin wasu daga cikinsu da suka mika tasu gudunmuwa zuwa ga hannun shugabar wannan gidauniya Madam Bara Hajiya Rakiya sun bayyana farin cikinsu, ga abin da suke cewa.
Yau ga matan Bitin Kogi sun zo, groupement 10 ne kenan, ya yi union guda, union kin ne ya zo ya kawo taimakon shi a Fonds de Solidarité. Sun kawo gudunmuwansu jikka 50 suka kawo. Sun ce kuma gudunmuwan da suka kawo suna so ne ya shiga cikin sundurki babban gidauniya na Fonds de Solidarité. Sun sa kuɗin nan, Allah sa kuɗin nan ko ya isa inda ransu suke so. Daga wannan suna fatan lahiya, suna fatan alheri, suna fatan har yanzu sa'a a wanga gidauniyar ga har yanzu CNSP da a shugaban kasanmu, suna roƙon sa'a da lahiya da ci gaba da abun da duk aka kawo cikin ƙasar Nijar. In dai matsala ne, Allah ya sa su kiyaye matsalar nan, Allah ya sa su kai inda ran su ke so. Shine sun ka kawo kenan. Wannan union tana gaida kowa da kowa da annan.
Matasa na Tukunus su ne suka kawo nasu gudunmuwa cikin waga tahiya ta CNSP. 20,000 francs suka ba da a kawo domin su nuna nasu gudunmuwa da wannan tahiya, insha Allah.
Idan mun je a gundumar Gure, inda daga nashi waje shugaban gundumar Gure cewa da prefe kwamandan Haruna Halidu ya jagoranci sauka ta Alkur'ani mai girma gami da roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro mai kyau a wannan ƙasa ta ta Nijar. An samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya. Bikir aikin mu Hadis Yakuba daga Damagaram ta aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shi dai wannan karatu da sabka na Alkur'ani da ya haɗa dokacin al'umma musulmi a masallacin Juma'a na tsakiyar da'irar garin Gure a ƙarƙashin jagorancin Prefe Kumandan Haruna Halidu, wanda ya kasance tare da hukumomi na bariki da na gargajiya da dai sauransu. Wannan addu'o'i an yi su ne domin kawo goyon baya ga magabata na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da mambobin gwamnati gabaki ɗaya, game da faɗika tashin da suke yi don neman inci na wannan ƙasa tamu don kyautata jin daɗin al'ummar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Prefe Kwamandan Haruna Halidu ya yi amfani da wannan dama don gode ma al'umma da sunan magabata na ƙoli, sannan tare da yin kira da kuma jan hankali kan fannoni daban-daban.
Ubangiji Allah ya karɓa shi, Ubangiji Allah ya kare ƙasarmu, saboda mu kare ƙasarmu, mu kare iyalin mu, duka muke wani abubuwa dan kanmu da kanmu ne, kuma duk kanmu ne muke wa, ba wani ba. Ubangiji Allah ya karɓa mu. Yaran da suka zo wurin ɗaukar soji kaɗan kalilan ne waɗanda suke inafta kaman wanda ba za su iya aikin soji ba. Kenan lahiya lau yara, Ubangiji Allah sa su gaba da yin wannan abubuwa. Allah ya kare su da wani bala'i, Allah ya kare su da wani shaye-shaye da wani fasakanci. Ubangiji Allah ya mulka.
Mu bayyana muku da cewa an yi addu'o'i ga ƙasar mu ta zamna lahiya. Allah ya kawo sabon arziki a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, ya kare magabatanmu har da na AES.
Idan mun je a gundumar Kolo da ke cikin jihar Tilaberi, musamman ma a garin wato Dan Cando, inda daga nasu waje al'ummomi musulmi na karkara kusa 43 ne suka haɗu a garin Dan Cando, musamman ma a babban masallaci da ke cikin birnin na garin Dan Cando, wanda kuma domin sauka ta Alkur'ani mai girma da kuma roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Wannan sauka ta Alkur'ani mai girma da ta gudana ƙarƙashin jagorancin shehunai guda biyu kuma ya samu halarta magabata na bariki da ma na gargajiya, wanda yake jawabi a gaban al'umma, musamman ma magajin garin Dan Candu Ajudan Musa Ari Malam, ya bayyana godiyar shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Birgediya Janar Tchiani Abdulrahman akan wannan aiki na alkhairi da al'ummar musulmi suka gudanar. Ga karin bayani ta bakin Ajudan Musa Ari Malam.
A kira na shugabanninmu na ƙasa bisa kan al'amuran da ya shahi ƙasar mu ta yanzu, sun yi kira ga shi yau Allah ya sa mun haɗa malamanmu Na masallatai na garin Ɗan Candu a ƙarƙashin jagorancin kalifofinmu na Ɗan Candu guda biyu. Don ka sun karanta, sun yi sabkata Alƙur'ani guda bakwai da addu'o'i bisa kan Allah maɗaukin sarki ya kare ƙasarmu, ya kare al'ummar ƙasarmu, ya tsare shugabanninmu, ya musu jagoranci, ya kama sauƙi cikin aikin da Allah ɗora musu. Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa ya jawafi a cikin ƙasa gaba ɗaya ma, duniya gaba ɗaya, ya gaya musu al'amuran da muke ciki na ƙasa a yanzu, musamman ma munahurci da zagon ƙasa da ake yi daga waje da cikin ƙasa bisa kan tahiyar al'amuran ƙasarmu na yanzu. Kiran da muke ƙara yi ga jama'a dukansu gaba ɗaya, jama'a na ƙasa, musamman ma wanda Allah ya sa suka samu amana daga hannun shugaban ƙasa ta tahiyar da jagorancin al'amura na jama'a, su daure su watsa, su yi sensibilizakin, su wayewa al'umma kai bisa kan al'amuran da muke ciki, su fasawa, su jaddada da jawahi na shugaban ƙasa ga duk inda al'ummar Nijar take, don mu samu gaba ɗayanmu mu zama kamar mutum guda, ƙibla guda, manufa guda, mu kare mutuncinmu, mu kare 'yancinmu, mu kare ƙasarmu, mu kare darajarmu. Tunda wannan abin yanzu ne ma fara, ba a san inda Allah zai inda zai nufa. Kenan makaminmu, makami wanda muke riƙe da shi na musamman na musulmi da wanda ya yarda da Allah, addu'a ce. Ita ce muke nan muna ana yi a ko'ina. Muna kira da wannan dama, muna godiya ga al'ummar Ɗan Candu da goyon bayan da suka kawo mana dare da rana bisa kan tahiyar da ayyukanmu na yanzu, musamman malamai da suke duk juma'a ta ƙarshe ko duk juma'a ma ta Allah bayan sallar juma'a suna sabkar Kur'ani, suna addu'o'i domin Allah maɗaukin sarki ya kare ƙasarmu, ya zama da ƙasarmu lahiya, a tashi lahiya da ci gabanta. Ina meƙa ta'aziyya ga duk al'umma musulmi na ƙasa wanda suka samu kansu cikin wannan matsalar da aka shibka mana, muna hurcin da aka shibka, suka rasa nasu ko suka jimu ko suka rasa dukiyarsu. Allah gafarta wani suka giraye mu, mu kuma da muka yi saura, Allah ba mu ikon cika da imani. Allah tsare ƙasar mu, Allah tsare shugabanninmu, Allah ka mana arziki sabbi da tsoho duka, Allah bayyana mana su.
Idan mun je a jihar Dosso, inda daga nasu waje malamai mabiya addinin Kirista sun gudanar da roƙon Ubangiji da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Mabiya addinin Kirista sun gudanar da wannan ne ƙarƙashin jagorancin wata gamayyar ƙungiyoyin wato majami'u da suka yi wa suna da Amen. Wannan kuma domin roƙon Ubangiji da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kuma sun nuna goyon bayan su zuwa ga gwamnatin CNSP tare da yin kira zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma mabiya addinin Kirista, da su dukufa wajen roƙon Ubangiji da ya muna mai kyau tare da tabbatar da alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Abokan aikin mu Harisu Garba daga jihar Dosso ya nemi ƙarin bayani ta bakin wannan fasto da ya bayyana farin cikin su kamar haka.
Farko dai sai in ce muna ma Ubangiji Allah godiya, Sarkin Salama, wanda ya ba mu wannan dama mu kasance a wannan wuri. Mun yi wannan taro ƙarshen organization ko shiri wanda ake ce ma Amin, shine haɗin kai na Iglesia, na Eglise Evangelique da Mission wanda suna aiki a cikin ƙasa wannan ta Niger. Kuma hangenmu ko gurinmu shine mun taru domin mu yi addu'a, mu roƙi Ubangiji Allah Sarkin Salama gagar misali domin shi jin kai zuwa ga ƙasarmu, domin shi taimaka ma ƙasarmu cikin wannan lokaci. Mun yi addu'a domin kwanciyar hankali, domin in babu kwanciyar hankali ba mu iya komi, ko kwana ba mu yi mu tashi da kyawu, ba mu iya aiki wanda ya kamata, ko masu addini ba su yi addinin su yadda ya kamata in akwai babu kwanciyar hankali cikin ƙasa. Domin shine mun yi addu'a, mun yi addu'a kuma domin wannan tashin hankali wanda akwai na kowane rana muna ji. Mun yi addu'a domin Ubangiji ya sa ya taɓa zukatan waɗannan mutane wanda suna lalan tunani domin ƙasarmu, domin Ubangiji ya kawo sauyi. Mun yi addu'a kuma domin ci gaban arzikin ƙasarmu. Mun san akwai arziki, amma sai mu 'yan ƙasa kuma mun samu canjin tunani. Mun yi addu'a yadda Ubangiji ya sa kawo canjin tunanin nan domin mu tashi mu yi aiki. Magana Allah tana cewa sai mun yi aiki, ta wajen zuwa ne za mu samu abin da za mu ci.
Kuma za mu same shi inda mun tashi. Kenan mun yi addu'a domin ƙasar Nijar su gane su tashi mu yi aiki, kuma cikin wannan aiki za mu ci samun ci gaban tattalin arzikin ƙasarmu. Mun yi addu'a domin iyayen sozawa wanda sun rasu, ko mu ce 'ya'yan sozawa da matansu wanda suna cikin ɓacin rai domin wannan rasuwa ta mazansu suka mutu a cikin wurin hilin daga, domin Ubangiji ya musu jin kai, Ubangiji ya shahe hawayensu. Mun yi addu'a domin kuma shugabannin ƙasarmu, domin Ubangiji ya ba su hange mai kyau, ya ba su guri mai kyau, kuma ya taimaka musu cikin wannan tahiya suka ɗauka ta tattalin arzikin ƙasarmu Niger. Kenan abubuwa da yawa mun yi addu'a domin su, domin san Ubangiji gare shi ne kamata mu kiranya, kuma mun kiranya gare shi, kuma muna tamanin zai amsa addu'o'inmu.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai mu yi roƙon Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar muna da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah shi muna da kansa. Da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe in Allah ya so zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu sabbin labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin Lawali Khalifa da ya haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi, nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake sara mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.